To jama'a, barka da warhaka, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Jami'an tsaro a Afirka ta Kudu sun ce sun kama mutum 900 bayan zanga-zangar kyamar baki da aka gudanar a faɗin ƙasar a ranar Talata. Mafi yawan waɗanda aka kama ana zargin su da laifin shige da fice ba bisa ka'ida ba da kuma satar dukiyoyi. Hukumomi sun bayyana cewa an gudanar da zanga-zanga kimanin 120, inda mafi yawansu suka gudana cikin lumana, sai dai guda 12 daga ciki suka rikide zuwa tashin hankali. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce mafi yawan zanga-zangar ta gudana ne cikin lumana. Masu zanga-zangar na zargin baƙi da ƙara rashin aikin yi da aikata laifuka, kuma sun yi alkawarin ci gaba da gudanar da gangami duk mako har sai an biya bukatunsu. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce duk wata barazana da aka yi wa al'umman Iran ko shugabanninta za ta fuskanci martani cikin gaggawa kuma mafi ƙarfi. Ya bayyana haka martaninsa na kalaman ministan tsaron Isra'ila Israel Katz, wadda ya ce Isra'ila za ta kai hari da ƙarfi kan Iran idan ta sake harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila, tare da cewa sojojin Isra'ila na shirin gudanar da wani farmaki kan Iran. Araghchi ya kuma ce shugaban Amurka ya ɗauki alhakin tabbatar da cewa Isra'ila ta bi ka'idojin yarjejeniyan, yana mai ƙara cewa idan Isra'ila ta kauce daga wannan tsari, lan za ta maida martani. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Za ku iya sauraron labaran FVM Hausa a gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya kan batun siyasa, inda jam'iyyar ADC a Najeriya ta ce shigar da sunan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa a babban zaɓen shekarar 2027 a shafin tantance 'yan takara na hukumar zaɓe mai zaman kanta. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Bolaji Abdullahi shine bayyana haka wata sanarwa da ya fitar, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Bolaji ya ce shigar da sunayen da bayanan 'yan takarar wani babban ci gaba ne a shirye-shiryen da jam'iyyar ke yi domin tunkarar babban zaɓe na ƙasa. Shugaban kuma zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ita ce ke ba da damar shigar da sunayen 'yan takara ga jam'iyyun siyasa a ƙasar, inda ta yi wani zama da wakilan jam'iyyu domin nuna musu yadda tsarin yake. Akalla mutum 10 su rasa rayukansu a sanyin safiyar Laraba bayan wasu mahara da makamai suka kai farmaki a ƙauyen Sa'i da ke gundumar Mbajir a ƙaramar hukumar Katsina Ala a jihar Benue. Mazauna yankin sun ce maharan sun kusa cikin ƙauyen ne a tsakar dare, inda suka riƙa buɗe wuta ba tare da kakkautawa ba. Shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala Justice Shaku ya tabbatar da faruwan wannan lamari, amma ya ce kawo yanzu dai ba tantance adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba. Gwamnan jihar Benue ya yi Allah wadai da wannan hari, inda ya zargin cewa maharan 'yan ta'adda ne da ke fakewa da sunan makiya domin kawo cikas ga ayyukan noma da ma samar da abinci a faɗin jihar. Sai dai rundunar 'yan sanda bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba. To ƙarshen takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.